Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. To, yau mun sake zuwa muku da babban baƙo. Yana ɗaya daga cikin manyan jarumai da muke da su a jihar Plateau. Yau kuma ya yi tattaki ya zo falonmu kan kujeranmu. Za mu je mu dawo. Barka da dawowa jama'a. A yau akan kujeranmu muna tare da Hamza Talle Mai Fata. Barka da zuwa.
Barkan ki dai.
To. Bari mu fara.
To bismillah.
Yawwa. Yawanci mutane sun san Hamza.
Gaskiya ne.
Ana yi maka kallo kamar kai ɗan daba ne. Har wasu suna tunani ana ma kallo kamar baka da kunya. Akwai labarin da ya zo mana kama taɓa marin wani director a Jos. Menene ya faru a wannan lokacin?
Amma da kika introducing sunana kin manta baki sa na Habiba ba.
Ok, eh gaskiya na Habiba.
Yawwa.
Wai ina Habiba?
Za mu zo daidai gurin.
Yawwa.
Amma ni da ake cewa ni ɗan daba, ni da kika ganni ko ararraɓi ban sha ba. Dan ko me kika samun zai iya yanka ni.
To.
Ni ba ɗan daba ba ne ko ƙaura. Amma dai a cikin gidanmu dai ba za a rasa ƙauraye ba. A cikin gidanmu.
Eh.
Wanda ma ya fara kawo ni harkan ma sunan shi ma Goji, Baba Umma Goji.
Bawan Allah.
Yawwa. Sannan wanda na taɓa mari Imrana kenan. Amma ni ban san ya aka yi wannan maganar har kika samu.
Gaskiya.
Kai Allah ya sauke jama'a. Kai Allah duk abin da kake mutane sun sani. Wallahi tallahi.
To me ya faru a wannan lokacin?
Eh, Imrana mun zo, ya zo tsohon zoo suna shooting. Mu mun zo muna wucewa za mu yi ko? A'a, eh za mu wuce ne. So ya zo suna shooting da Sa'ad Tanima a kawu. Wallahi na ce la ga 'yan uwanmu za su yi suna shooting film. Ni za mu je ma tsinko mangwaro ne ma ko menene. So sai na ce bari mu zo mu gaishe su.
Mu gaisa.
Irin na ga ɗan uwana ɗan fim. Ina zuwa dalla ku tashi a nan. Kaza kaza fa ya san fa ni ɗan fim ne. Ni ba zan saka a fim ba kaza kaza.
Eh.
Ni kuma gaskiya ina ta roƙon Allah ya cire min, ina da saurin fushi.
Ah.
Da ya gaya min wannan magana na fara gaya mai magana. Sai ana rirriƙe shi. Kawai na ɗaga waya sai na kira wani yaro ana ce masa Hamza Galauci. Na ce Hamza zo ka samu a tsohon zu. Daman shi sunansa adashi ba a gama ka ta arziki.
To.
Yana zuwa na ce masa Hamza wancan ne min rashin mutunci. Tunda ni an hana ni, ba ni na mare shi ba.
Eh. Okay.
Wallahi sai ya je ta baya gaura mai mari. Tas, amma da ya mare shi sai da na ji pen a cikin zuciya.
Saboda ɗan uwanka ne.
Eh, ɗan uwana ne ɗan fim kuma ban mai dan in ci mutuncinsa ba.
Saboda ya gyara.
Eh, ba wai dan ni ban yi abin sai zo yana damuna.
Allah sarki.
Wallahi shashi ya zo, baƙona ya zo za ka ci mai mutunci kaza kaza kaza. Hamzan ma yayi kansa. Na hana Hamzan dai kar a ja min masifa. Na tattara su muka tafi. So kuma ikon Allah akwai lokacin da shi Imranan still ya dawo Jos ne ko a ina ne yana gani na a ɗan uwana ya na gajiya. Ni kuma kulli yaumin sai ina kallon wannan abin da na mai, ni na san har zuciyata ni ban kyauta ba.
Baka.
So sai na ce masa da Allah abin ya ce a'a ya ɗan min larabci. Ni ba larabcin nake ji ba. Ya irin ko menene ya faɗa na ce a ba damuwa dai kawai ya wuce.
Wata.
Abin da na ma ɗin nan ka yi haƙuri.
Eh.
Amma ni na mamaki dai kai Allah dai ya raba mu da masu tsegumi.
Sai yayi larabci.
Inda wani mugun abu ne da na fi wannan za a zo a faɗa. Wallahi.
Yaya kai ka faɗo masana'antar Kannywood?
Soyayya. Love. Ai ni mayan love ne.
To.
Yanzu haka kallo na da kike kwarjini kike mu. Allah. Wallahi kuwa. Wallahi har cikin zuciyata.
Allah.
Matata ma ta sani. Wallahi. Yasa ba na cika kallon mutum da yawa kan shigo wani yanayi. Wallahi.
Eh, saboda za ka iya faɗawa.
Tun da aka fara, kin ga ina kallon ki da yawa? Ba ki ga kwalliya a idona ba? To ki kiyaye.
To.
I'm telling you.
Eh, zan iya bin hanyar Jos kenan.
Yawwa. Yawwa da gudu. Duk da dai ban da arziki yanzu sai inda Allah ya dai kawai. Arzikin manzo Allah sallallahu alaihi kawai muke ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi.
Eh, to Allah ya ba mu.
Amin amin.
Eh, Allah ya ba mu.
Amin amin.
To, soyayyar.
Ba mu labari.
Akwai baiwar Allah sunanta Habiba wadda na aura kenan. Allah ya mata albarka.
Amin.
'Yar aljanna kenan. Wallahi.
Ashe sunan yana da asali.
Ai shi sa nake kai ki gurin. Idan dai namiji zai samu mata irin wannan, to ba zai so ya ƙara mata kishiya ba.
Ka ƙara mata?
To, a da da nake samun kuɗi, ina da ɗan niyya, amma yanzu da yake ba na samu kaman da, dole zan haƙura.
Sai ka ci.
Kuma na mata alƙawari duk da dai tana kyautata mu, amma ban san nan gaba ba dai.
Eh.
Amma dai 'yar aljanna ce, Allah ya mata albarka.
Amin, amin.
Allah ya mata albarka, wallahi.
Amin, amin.
Dan tana kyautata mu.
To ita ce silarka.
Ita ce sila. Saboda lokacin da na fara ganinta, na bita a ƙafa, na yi malu a ko na abokina ana ce masa Babaji Gurmin Yahudu. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, amin.
Shine na bita a ƙafa, Allah ya dai matata ce tana tsoro. Wuf, sai ta shiga gidanmu, kuma ba gidanmu za ta shiga ba. Na ce faɗuwa zo daidai da zama. Sai da na jira ta ta fito, na dinga mata magana, wallahi bata kula ni ba. Sai na ga gidan da ta shiga, na ce alhamdulillah. So dai ina ɗan zuwa haka, ina zuwa kuma lokacin tana karatu a Mina ne. A can Mina take, Banufiya ce. Tana karatu a Mina. Na ce to shikenan in je dai. Sai na zo na samu labari ta ma koma Mina tana karatu. So wani lokaci da ta dawo sai na samu information cewa ai ta dawo, na ce alhamdulillah. To lokacin fa babu waya ma fa, wannan wayar da ake buga. So sai ta bani phone number. Wani me ake kiran shi?
Eh, irin landline ɗin.
Landline ɗin. So to in na kira zan ɗan yi shiru saboda gun da take akwai tsaro. Na ɗan yi shiru na ji muryar ta ne, to akwai time da muke ajiyewa. Soyayya ta shiga ta shiga, ni kuma lokacin gaskiya ko secondary school ban gama ba. Ita kuma ta gama ma, tana FUT ne ko ina gani ta karanta, tana kan karanta chemical engineering.
Masha Allah.
To kin ga ni da ban gama secondary school ba, su kuma Nufawa fa kun san masu ilimi ne, kuma zai wuya a ɗauka a bani. Lokacin ma ni ina sana'ar fata ne dai. To wallahi bai dalilin ta Allah ya taimake ni na koma makaranta. So ana suka ce ba za su ba wanda bai yi makaranta ba, amma ba laifinsu ba ne. Ko ni yanzu ba zan iya, Allah na tuba ne, ba laifinsu ba ne. So ana haka ana haka, kwatsam sai wani ya biyo ta bayan katanga, wani custom.
Ayya.
Ce to aka ce ba za a bani ba, ita kuma duk duniya ta ce ba wanda take so sai ni. Ni ɗin da ban yi karatun ba, amma na koma na yi diploma a mass communication. Na ce to shikenan, a haka a haka dai. Na ce to ya zan yin sami yarinyar nan, aka mata aure. Kin ga ban same ta ba, aka dinga zira min ruwa, amma ba kowa ba ne ya sani.
Ayya.
Wallahi aka dinga samun ruwa.
Kamar dai su Sharukan dai.
A ni ban kai Sharukan ba, ni nake gidan lakawa da Sharukan. So ana dai haka ana haka, ta ƙi zama. Ta ce sai ni. To akwai wana baban Umma, silar shi na fara fim ɗin. So amma ita ce kusan tushe. Saboda lokacin da na zo yana wani fim Kalbi, akwai kuma Fati Bararoji. Sai yake gaya mata cewa akwai wani ƙaninsa, in kin gan mu kamar mu ɗaya da shi, ba abin da ya raba mu. Yau ba na so in dinga kallon ki. Ba abin da ya raba mu. Sai ta ce to tana so ta ga wannan ƙanin na ta kira ni, ina zuwa sai aka ce min na yi sin ɗaya a gurin. Sai na yi sin ɗaya, na ce alhamdulillah. Muka gaisa na tafi. So da na shiga damuwa sai na sa aka rubuta, na samu general, na gaya Bello a rubuta min wani fim da Allah. Ya rubuta min fim ɗin, sunan shi Gida da Waje. To silar shiga na fim kenan.
Na gane.
Baban Umma ne shi ya kawo ni fim, amma kuma Bello shi ne sila, shi ne mai gidana, shi ne uban gidana, da taimakon baban Umma da taimakon ƙanina Haruna. Lokacin muna haɗa haka fa ga gam ya taimake ni sosai Haruna sosai lokacin muna da sauran dai da na ɗan mamanta da su saboda yanayin rayuwa.
To jama'a, za mu je mu dawo.
To.
Barkanmu da dawowa jama'a. To, ka yi maganan fata. Ina so in sani kafin ka shiga harkar fim.
Sana'arka, sana'ar fata ne?
Kafin shiga fim?
Eh.
Ai kafin shi inda ce akwai labarurruka, ni asali na ma daga Jos. Daga Jos. Kafin da aka haife ni a Jos, na zauna a nan Kano, a Hausa Sabon Titi. A Hausa Sabon Titi na zauna, sana'ata shine neman kwalabe, kwalabe na man shafa, kwalbar fiya-fiya, tsohon takalmi, tsohon buhu a kawo mu siya. Da sana'ata kenan.
Recycling kenan.
Yawwa, na yi sana'a har kayan miya na siyar.
Wow.
Su tattasai da tumatir duk na siyar. Na nemi kuɗi fa, Allah ya dai kawai ba zan yi arziki ba ne. Wallahi, amma alhamdulillah.
Lokaci ne. Lokaci.
Alhamdulillah. Yawwa. Daga baya ma shine da aka dawo da ni gaban babana, da yake na ɗan yi rashin ji, kuma dai sai na zo ina regretting me isa ban zauna a Kanan ba. Allah ya ji ƙanwan mu ba kasa, an turo shi daga Jos. Saboda yata da nake nan ita ba za ta iya riƙe ni ba a gidan mijinta. Sai aka turo shi ya zo ya tafi da ni Jos, ya ɗauke ni ya kai ni gidan Shehi a Shehi Ali Harazimi, Allah ya ji kansa. Ni ban san nan za a kai ni ba. Na fita a guje. Shi ya gari da nema na, kin san ɗan gari ya koma Jos. To, Allah dai ya sani ma na koma can.
Sai kuma
To daga can ne kuma sai na buwana muke tafiya lokacin mahaifinmu yana da rai. Dan da zan tashi komawa ma Jos ɗin da mandiri na koma. Wallahi ɗan mandiri ne ni fa. Wallahi da mandiri.
Har yanzu kuma kana iya buga?
A sai dai in babu. Yanzu ma zan iya gwada miki da wannan.
Masha. Ko za ka iya ka ɗan gwada mu?
To. Duk mutumin kala, duk mutumin karkaɗin. Dan dai ba za ki ji shi ya tashi ba ne, da akwai shi hallara.
Kamar eh.
To daga nan ne aka mayar da ni.
An ga akwai matsala.
Ba matsala ba ne.
Eh.
Ai duk iyaye na gari suna so su ga ɗansu ya tsaya ya yi karatu.
Haka.
Kuma inda na san ni Hamza zan shiga wannan situation ɗin, ban tsaya na yi karatun addini mai zurfi sosai ba, gidan shi Alharazimi fa. Mutumin da na je Jos na zauna. Wani rana mun shigo da Bello za mu wuce, na ce mu je mu gaishe shi. Muna shiga ya ganni ya ce min, a'a, waye wannan? Ka ce ai ɗan gida Alhaji Talla ne. Saboda shi Alharazimi a gidan mu ya zauna lokacin da ya je Jos. Ɗan gida Alhaji Talla, Allah sarki, ina na Lagide. Kuma ya auri wata mata a unguwar mu, Hajiya iya miƙo, sai Allah ya ji ƙanta.
Amin.
Ya ce ina su wane, na gaggaya wayansu ma ne ƙarya dai, na ce suna nan. Sai ya ce min sana'ar me ake yanzu? Sai na ce fim. Ya yi tambaya meye fim? Sai na ce wasan kwaikwayo. Kuma lokacin mun zo za mu yi marketing wani fim, sunan shi ko Gida da Waje ne, na manta wallahi. Ya Gida da Waje.
Mm.
Wallahi bawan Allah nan da ya haka. Ai bayan Allah, Allah ya ji kansu da rahama. Yana haka wallahi. Ya ce in ji fim ɗin nan, wallahi tallahi Hadiza, na buga ya ƙare, na buga ya ƙare, makitan ma na bashi. Shi yasa yanzu ba na sha'awar fim ba.
Mm.
Oh. Fim yanzu ai wahala ne, sai ka sa a YouTube ka jira.
Wallahi.
A ba ku yanzu ku kuke karɓa ai, yanzu ku kuke jin daɗi. Yanzu ma keken waje nan an ni ne hawa ba abinci ki ce a kawo, babu a ce a kawo. Ai ni ne so ɗaya na fi shekara nawa ma ban yi fim ba saboda ban da ƙarfi.
Mm.
Amma stardom ɗin yana nan saboda har yanzu ana mun question, ya kana fim?
Yep.
Saboda yanzu an kira ka fim ɗin ma ba za a ma abin da ake yi da ba. Sai dai a ɗauke ka a mashin fu a guji fu a nan. So all this isa kawai gwara mutum ya nemi wani abu. Kuma kowaye ni yanzu zan ba shi shawara in zai shigo harkar Hausa fim, zan ce nemi wani abu ka riƙe sosai, kar ka depending da wai kana Hausa fim. Saboda mistake ɗin da muka yi da kenan. Sai na saki fata. Ina bi waje Hamza Talle ya fata, Hamza Talle kana ina ashe zan ci ubana ba. I'm telling you. So all this duk wanda zai shigo harka zan ce masa wane tsaya ka nemi wani abu ka riƙe sosai.
In ma za ka shiga.
In ma za ka shiga. Amma da yawa ya su mun waya za ka shiga. Yanzu ko yanzu wallahi yanzu za ki ga Hamza kana fim kuwa? Ina yi. Ina yi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya saboda ba za a ganni ba a ciki.
Mhm.
So all this sa.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin, wata tambayar ta gaba.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. To, a tunaninka wacce matsala ce matsalan jarumai da suke fitowa daga jihar Jos?
Kan je su tsitsine min ne ni a damu rayuwata yanzu in na faɗa. Akwai wani da ya taɓa yin fim a Jos, a Kwararrafa, ya je sa ɗan Jos. Muna da matsala babba, amma kan zo wucewa ne zai soka mun wani abu ta ba ga 'ya'ya uku ina ciyar da su ta ai ta tambayar gaskiya nan kin ƙure ni. A gaskiya ne. Dan Jos suna da wannan haɗin kan wallahi. In je in bi kwanar 'yan tifa ko wani anguwar rogo ko wani ya make ni. A wallahi ba zan iya ba kuwa.
Ba ruwanka.
A ni ba ɗan ƙarya ba ne ba. Na gaya miki tun farko ni ko a rarrabe ban sha ba.
Wace ce budurwarka Kannywood?
Budurwa? Ai da ne nake da ba budurwa ba, nake da 'yan mata. Da suna so na. Ai da ke kin san ni a yanda nake da. Akwai structure. Da. A?
Har yanzu ai akwai.
A wani duba fa. Duba duk a mummukaɗe. Hulan ma ta min yawa. Yanzu wallahi tallahi ba wata ƴa da za a ce wai tana son ka yanzu saboda Allah. Shi isa mu da muka yi aure da farko Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a muka auri wayannan suka shiga gida suka zauna. Ni yanzu fa ko mace ta ce tana so na tsoro nake. Ballantana ma ba sa cewa ni yanzu wallahi tallahi Hadiza baƙin jini ne da ni. Ina gaya miki har cikin zuciyata ne ba wata ƴa da take so na. A to ai gaskiya ne.
To ai Habiban ne ta yi ba a buƙata.
Awo, har aljanna kenan. Amma fa na samu kuɗi ta yi haƙuri.
Za a ƙara ko da guda ɗaya ɗin nan dai.
Allah ya hore mun eh guda ɗaya.
To shi kenan.
Yawwa.
An ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi.
To.
Menene dangantakarka da Haruna Talle Mai Fata da kuma Baban Umma?
Yo Allah, ƴan uwana ne. Sun rufa min asiri. Ni ma Allah ya taimake ni in rufa musu asiri. Haruna ƙanina ne. Ina ga ko na nawa ne? Ina ga ko na biyu ne ko na uku. Baba Umma kuma wanmu ne. Eh, Haruna ƙanina ne na biyu. Akwai Habule sai shi, eh hakan. Allah ya ji ƙansa duk mutuwa muke. Sai Baba Umma shine wanmu.
To amma akwai lokutan da aka ce akwai saɓani da ya shiga tsakaninku har an daina magana.
A'a akwai an samu. An daina.
Ko za ka iya gaya mana meye dalili a wannan lokacin?
A wannan lokacin.
Saboda gaba ɗayanku kuna cikin industry. Ana gani kamar harkar industry ce ta shiga tsakaninku.
Eh ita ce. A to kin san yanzu fa in kika duba yanzu Fisco ma su da suka fito ciki ɗaya, Haruna ubanmu ɗaya da shi, amma in ba na gaya miki ba za ki gane ba. Mace ce ta raba su fa Fisco fa da shi da ɗan uwansa. Ɗazu ma na ji a ɗaki wa Sharuka a gaura wani mari ne ko me, kin ga ƴan uwa ne. Amma ni ba mu taɓa cacan baki dai ba. Yanzu in na faɗi sunan su waye suka haɗa amma su ce na ɗaga sunan su ma. Ni ina da saurin fushi. Shi kuma akwai zuciya. To kin gani kuma lokacin kin san meye ne? Lokacin muna da kuɗi, yanzu ubanmu muke ci. Ko baki ce mu yi shiri ba za mu yi shiri wallahi. I'm telling you. Na gaya miki maganan nan. Yawwa, amma yanzu komai ya wuce.
To alhamdulillah.
A masha Allah.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Waye Hamza yake kallo a Kannywood a matsayin ubangida bayan
Bello Muhammad, ai kar ki ja Bello. Wallahi kar ki je ko ina. General kenan. General BMB ina ƙaunarsa saboda ya taimaki kariyata. Kin ga dai ba shi ya kawo ni harkar ba ko? Baba Umma ne sanadiya, amma Bello ne dai wannan. Bello kuma ina ƙaunar Bello saboda yana ƙaunata. Wallahi tallahi yanzu inda za mu samu jari mu je ko nawa nake da shi zan iya sauke wa Bello ce a yi fim, kuma fim ɗin ba zai yi flop ba. Ni na riga na san ƙwaƙwalwarsa irin basirar da Allah ya bashi. Duk da dai ma muna zargi jifansa aka yi. A to ai ni ba na ɓoye abin da yake raina.
To waye kake tunani sun jefe shi?
Ni in faɗa a kama ni? Oh, ni ba ina da tsoro, ni ba ɗan ƙarya ba ne Hadiza da duk abin da zan faɗa ko tun da kike a social media kin taɓa ganin na zagi wani? Ai ba na zagi, ka je ka zagi uwata.
Amma ka san su
Zargi ne, ni dai ba za ki ƙure ni in faɗa ba. Ni gashi ma na haka wallahi ina ganin shi.
ko kwatancin su haka?
Ɗan kwatancensa?
Eh.
A ni ba gara ba ne. A to in faɗa ta ina ai Bello.
Jama'a za mu je mu dawo.
To
To jama'a barkanmu dai da dawowa, za mu ci gaba da tattaunawa da Hamza Talle Mai Fata. To, akwai lokacin da ka sa wa kanka barin harkar fim?
in bar harkar fim in daina yanzu? Eh to gaskiya ni sana'a ta ce, na ɗauke ta full business ɗina. Ita ce sana'a saboda A kwanaki dai kin san yanzu mutane ma ba sa kiran ka fim a Hajiya Hadiza. So wani yanzu fim ya koma dangantaka, a wane ne na barin kira shi, wane ne na mu da muna gefe a Jos. Kuma in kana so ka dinga fim full ma ya ka ibo jiki ka taho Kano ka kama gida. To yanzu kin ga ina mutum zai yi wannan? To kin ga mutum ba zai wannan ba. Kaman kwanaki akwai wani Ibrahim Dadi, sai na ga bambancin irin irin aikin da muka yi da shi, irin yanayin wani aiki.
Yanayin.
So ya ce mun, ya kira ni irin 4 days to 3 days ko kafin aiki, "Hamza, ko wani aiki da za a yi a Abuja." Na ce masa ok. Ya ce kuma kuɗin da za a bayar, ba zan iya faɗan kuɗin ba, kuɗin da yana da yawa ya gaya mun. Sai na ce zan yi, saboda na cikin wani hali. Na ce zan yi, da sauri na gaya mai. Ya ce mun to in time ɗin ya yi kawai.
Sai gaya ma.
So akwai abin da zan yi kuma ranar da ya kira ni, ya ce kuma a ranar ake buƙata ta, saboda ba ni ba ne a fim ɗin, Abba Almustapha ne a fim ɗin. So Abba Almustapha ne a cikin fim ɗin. So sai rana aka kira ni kuma akwai abin da zan yi.
Sai baka je ba.
Ina tare da matana. Na ce Daddy ne ya kira ni kuma wallahi akwai wurin da zan je. Ta ce kin san baby, take ce min, duk da ni gardi ne. Ta ce, "Baby, yanzu ina za ka je? Bikin me za ka je ka yi? Ka ɗauki kayanka." Ta ɗauko kaya ta goggoge mu, ta ce ka tafi. Kuma one month zan yi ba.
Allah sarki.
One month ni wallahi koyo zan fita a gida. In dai zan fita a gida ba sa sani, in na dafa ƙofa ne addu'a, wallahi zan fita yana zuban musu da hawaye, saboda zan tafi ba na tunanin in na tafi zan dawo ko za a ɗauke na hanya ko zan yi accident, something like that, saboda ƙaunar da take tsakanina da su, suna so na. So abin da na je na samu bambanci da irin films ɗin da muke yi na nan, saboda ina shiga gurin dukkansu dai, ni da na je ranar dukkansu Christians ne a gurin. Sai gaba na faɗi ras, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ɗaga waya na ce, "Daddy, ya kana ina?" Drop ma aka bani kuɗin mota, amma da yake kan ƙarfi tasha na shiga mota, zan yi ƙarya ne?
Ah.
Aka tambaye nawa ne drop is it, na ce 30,000. Lokacin daga Jos zuwa Abuja 55,000. Aka ban 30,000. Na tafi tasha ma in zauna a gaba na, a'a, saboda yanayin rayuwa, a'a, ka zauna da wani ka tafi Abuja.
Haba.
Muna zuwa, wallahi da na ga mutane, irin kayan aiki, irin wayannan kayan aikin naki fa, irin wayan, wallahi ban taba ganin irin su ba, Hadiza. Shi yasa in mutum zai fim ya tsaya ya fim mai kyau. Shi yasa I'm always nake respecting Bello, saboda in dai za ka yi aiki da Bello sai ya ma mai kyau, amma fa sai ka sha wahala. Daga baya ne za ka zo ka dinga cewa kana jin daɗi, saboda zai tsaya ma aiki fa, aiki mai kyau.
Aikin.
Ni ba wani fina-finai ne tarkace da yawa a Kannywood ba, irin fim da yawa, a'a. So ina kai ki, ina zuwa aka zo aka kai ni ɗaki. Na ce ni a nan ɗaki, ga ɗaki fa mai kyau, ga uban kuɗi da aka ban mai yawa.
Ga AC.
Kafin fa a fara ban kuɗin fa, abin da mu ba ma girmama yan nan masana'antar tamu ta Kannywood. Ni dai Hamza, duk wanda na aiki da shi ina kwatanta daidai iya marketing ɗin kasuwarmu. Amma to a wannan lokacin aka ce min ga ɗaki, ga AC, ga gado. Na ce, aka ce min, "This your room." Na ce, "Ah, thank you." Kawai na je ɗakin. To da safe sai aka ce za a yi mai da daddaren za mu fara aiki, sai aka ce ai sai da safe za a aiki. Sai in ga wannan ya fito, wannan ya fito, kuma ni ɗaya ne Bahaushe a gun. Ibrahim Dadi ba na, kowa turanci yake. Aka tattara aka tsaya haka kowa da kowa. Kin san wani lokaci in kai munafiki ne ya kai haka. Sai ka ɗan kallaci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau turanci za a yi a nan. Kafin kuma kowa na introducing kansa ne, dan iya introducing kaina as English ka ɗan yi magana, amma fa duk yawanci mutane da suke zuwa su ce wai su sun iya turanci, ka tsaya 10 minutes ka yi turancin, karatun me ka je kai? Shi in ni fa turanci fa ba wai wannan ɗina ba ne ba fa. Ba wai wannan ɗina ba ne, it's not my language ne ko zan ce menene.
Ba yare ba ne. Eh.
Wallahi ana magana wannan ana zuwa kaina ne haka. Sai, "Excuse me, please, this film that you are going to shoot tomorrow, is it Hausa or English?" Ah, it's Hausa. Sai na ji daɗi. Inda turanci ne tattara kana 30,000 ɗin sauran kuɗin ta ina tura matata sai in gudu. To ai ba zan yi ba. In zo ina yan uwana yan Kano su yanke gun da na yi mistake a dinga ɗora, in zama abun tsokana, in bar wa 'ya'yana abun gori. Yanzu ilimin da 'yata take da shi ni ina da shi.
Wallahi Hadiza, ko zan tafi tsirara sai na ba 'ya'yana ilimi. Duk wannan wahalar da nake a kansa nake yi. Ko Kannywood za ka shigo, ka je ka yi karatu. Tafiyar siyasa ake, in ba ka da karatu ba za a tafi da kai ba. To me in ban da daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi da darajar iyayenmu da muka rabu da su lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke da yanzu da kin bi sauran wannan abin da kike Hadiza Gabon Room Shot, mutum nawa ne suka fara sun yi tasiri? Ba kyautata da mutane da kike kyautata mutane ba ne? Ni ba ki kyautata mun ba. Amma ce mun kika yi na iya bakina. Ai gaskiya ne.
To ai baka iya.
Ya nan ɗin kuma ka gani wallahi. Allah ki haƙuri. Ki haƙuri.
To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke da Hamza Talle Mai Fata. Za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, mutum biyu.
To.
Abdul Ahmad.
To.
BMB.
Allah sarki Bello ɗan aljanna. BMB.
Abu uku da ka sani game da BMB.
BMB? Abu farko da na sani na BMB. Ƙarya ne. Bello ya san ka za a ci ma mutunci, ƙarfinsa bai tsaya a gurin sai ya kare ma mutuncinka ba.
Yeah.
Wallahi sai ya tsaya. Na biyu kuma Bello idan bai da ko sisi zai iya towa ya to waje. Shi isa ainihin yanzu Bello, barin gaya miki wani abu ɗaya da baki sani ba, lokacin bikin Adamu Zango ban da ko kwabo. Bello bai da ko kwabo bikin Bello na farko, a bikin Adamu na farko. Me yake da suna? Oshera bai da ko kwabo. Akwai wani ana ce masa Farar Kura, za mu to Kaduna da ni da shi da Bello. Nan ɗan short ɗin abin ne in faɗi abin da ya sa nake son Bello kenan. Za mu to Kaduna auren Adamu na farko.
Adamu.
So muka shiga, akwai wani ana ce masa Farar Kura, shi kuma ya dawo yana son yan fim daga Kaduna, anguwarsa ɗaya da Oshere. Sai ma Oshere magana cewa ai zan bi ku. Muka samu Bello aka ce to a zo a tafi. Ba mu da gun kwana. Sai aka ce masa kai a Farar Kura, idan ya Farar Kura ce in mun je a gidanmu, sai ya ce a gidan babansu za su, a guest house ɗin babansu za su kwana. Akwai gun da yake ajiye malamai suke karatu, suke komai da komai, a nan za a kwana. To shikenan a tafi fir. Ana tafiya, muna kan tafiya a hanya. Shi yasa nake gaya miki confidence ɗin shi da wayansu abubuwa. Ga gosulo, sojoji sun tara hanya haka. Amma Allah Bello na zuwa yana gaba. Ya ce direban Farar Kura, sauka layi bi can hanyar. Ya sauka. Ya ce masa ya sauka kawai. Muka dinga gudu. To mu in an zo gun sojoji ni na san dai ba za mu wulaƙanta ba. To amma muna zuwa gurin yana juya baya ce Oshera buɗe bakinka kai haka kaman kana farfadiya. Muna zuwa ya ce shi ya san turancin da ya musu dan ba zan repeating ba anan. Muka wuce muka tafi Kaduna. So wallahi muna zuwa Kaduna muka wuce wajen bikin Adamu. Kafin mu wuce muka tafi gidan su Farar Kura. Bello ya yi jan gashi. Ya yi gashin shi ja ya je wani yellow ne ko I don't know dai. Na manta. So muka sai yaron ce dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri nan gurin da za mu shiga. Baba na san na tafi Jos hutu, bai san na dawo nan ba, ba na so ya san na dawo nan gurin. Ce to shikenan muka shiga. Dan Allah ku yi abin a hankali kai ya gan kuma Bello ga kanka ja. Mun shiga muka yi wanka, yaron ya fita ya ce bari ya je nemo mana abinci da me da me. Kafin yaro ya dawo yana shigowa ko ya zo ya ga Bello da kashi sai pant sai jan gashi akan malami. Sai ya ce malam, to gama dariyar. Sai ya ce malam da Allah ina da tambaya. Wannan jan gashin da na bari na kaina haramun ne ko kuma halal? Shi kuma malamin fans ɗin Bello ne. Halal ne. So anan na san mayin dye baki halal ne. Wannan ja da wani blue da ake sa shi ne haramun. Ya ce to tun daga yaron da ya gan mu a nan gurin abincin ya ajiye a gun. Mun dai wanka ya tattara muka tafi wajen bikin Adamu. Na kai ki tsabar mutum mai confidence kenan. Ko bai da kokobo wallahi sai an yi fim. Mun yi fim ɗin ma da ba kokobo kuma ya karɓa a kasuwa. Allah muka zo muka tafi wajen biki can ana cewa coka ne ko me. Yaron tun da ya kai mu gun sai ya ajiye mu. Bello da kashi sai wandon sojoji ya yanka shi. Ya yanka wando ba riga. Duk wadda ta zo A yi selfie, a yi selfie. Na manta da muka fito daga gidan ba yaron, sai Bello ya duba ya haka, sai ya ɗau robobin ruwa na suwan wata, sai ya ɗuɗɗura ruwa. Ba mu ci abinci ba to. Ga yunwa, aka ɗuɗɗura ruwa, kowa ya riƙe, kuma sufin za a dinga ɗan sai a aji. Kan ai nisa Oshere ya shanye, cikinsa ya ƙulle. To ga yunwa, ba dole ya ji yunwa ba, sai ya dinga zaginsa a wannan gurin. Shi yasa nake ƙaunarsa, saboda ba zai bari ku faɗi ba. Sai muka je wajen wannan bikin. Kowace yarinya ta zo BNB a yi selfie, a ce za mu ci ubanmu. Shi kuma yaron da ya ajiye mu ya gudu, kuma ba mu da kokobo. Da ka coka ko coka ne na manta Fi coka ko?
Coka.
To da yawa, to da Yawa, hanyar airport.
Kaman hanyar airport ko?
Da kana za mu yi mu koma cikin gari, kuma ba mu san gidan su yaron ba, gashi ba mu san hotel ba. Kuma an zo za a rage mana hanya, no, motar mu na zuwa. Kifaɗi. Kifaɗi. Can dai muka ga su na Briska da waye, muka daddana motar sa aka zo hotel. Dare yayi, ga yunwa. Allah sarki, Maryam Hiyana ta zo ta ce mana a kawo muku kaza. No, we are okay. Kuma yunwa muke ji.
Confident.
Confidence. Waye zai miki wannan? Wallahi sai general. Oshere ya ce ni wallahi yunwa nake ji. Ya ce kai, kuma ba mu da gun kwana. Aka zo aka zauna, kowa sai ya ce ya ina hotel ɗinku yana nan. Ya ce yau idansa farar kura sai ya tsatsaga shi. Kuma yaro ya ƙi ya dawo, ya kashe waya. Ga yunwa, gashi cikin nan mun ce musu na wani hotel mai tsada. Nan kuma gashi ka ce musu kai ba za ka karɓa abinsu ba, ba za ka shiga ɗakin wani ka kwana ki faɗi ba. To dare Tijjana sai su yi zuwa ana ta hira, Bello kuma ba riga. Sauro muka rasa ya zamu. Mai gadin kuma wajen wallahi fans in Bello ne. A ɗakin mai gadin. A nan gurin Oshere gudu yayi, amma ni da Bellon a nan muka kwana sai da safe. Ina yanke miki ne, fiye da safe yaron ya zo tuku. Bello sai yaron ya kira ni a waya, dan na karɓi lambar sa na kira, sai ya dan Allah kar ka bari biyan min wani abu dan Allah. Sai Bello ya fara zagi, yana da zuciya. Na ce kana fita za a gane a nan ka kwana. Ya ce eh haka ne, kaka idea. Sai ta aka tuƙo motar aka zo daidai bakin wannan ɗin mai gadi. Sai muka shiga muka tafi wani masallaci muka wanke jikinmu. Ya dawo kuma yana ƙwambo. Ai yanzu muka fito daga hotel ɗinmu. So shi yasa nake ƙaunar shi. Na yanke miki irin confidence ɗin da Bello. Shi yasa wallahi yawan Allah ya ban arziki in miliyan 10 na samu duka zan zuba a fim. Amma zai dawo ba irin naku ba. Saboda irin naku sai masu ƙarfi. Dubi kamarori, dubi kayan aiki.
Allah ya kawo lokacin.
Amin, amin.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Hamza Talle Mai Fata.
Na Habiba.
Na Habiba.
Yawa.
Mu haɗu a mako mai zuwa inda za mu sa kawo muku wani sabon jarumin. Salamu alaikum.
Yawa.
Ka san idan aka zo nan.
To.
Gaskiya sai ka sa na yi gajeriya wallahi duk tsawo na.
Alhaji Tallafa dogo ne. Shi yasa fa iyayenmu suka ringa san shi.
Allah.
Duk guntaye ne.
Haba.
I'm telling you. A na za su hannu.
Ko ina ka sa hannu kawai, eh.
Ko ina? Nan bari sa kusa da mai gidana.
Okay. Masha Allah. To akwai kuma selfie.
To.
To yanzu dai tunda dai kai daga sama kake ko za ka?
Wallahi ban iya ba, sai dai in tsuguna. Ka ganni kuwa. To.
Yawwa. To mun gode sosai.
Ni ma na gode da ciyarwa. Thank you. Allah ya saka. Yawwa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Hamza Talle Mai Fata. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment. Sannan kuma ina tura strike. Salamu alaikum. Ƙara samun.